Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida na marubuciya Asma Baffa, kashi na 8, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Cewa ta yi kuma maran kalkayi mana maganin nan irin na wancan. Fuhu ya ɗauka duk ya ɗauke, sai ka ce wani kumfa. Wanda ɗan iskan aljanin ka tura ne mara mutunci, mara tarbiyya. Daga shiga jikinsu ya fice da wuri. Malam ya ce wallahi yaron nan ɗan gidanmu ne, ba shine yaron da na aika, kuma yaro ne ƙaramin gaske, shekararsa 2600. Ai yaro ne, kuruciya ce ke ɗibansa. Malam ɗan Halu har da makale murya ya gwada muryar yaron aljanin. Wayar da wani faɗa min wai ni wai ai ni sauri nake yi, ba zan iya zama ba. Ina da fati a club can ƙasar Pakistan, kuma kwana 50 za su yi a club ɗin suna fati. Farida ta ce kan uba suna shan daɗi malam, ina ma a cikinsu nake ni ma, wallahi ba zai wuce ni ba wannan fati ɗin. Malam irin shegen nan har da dariya daga darashi shi a dole kwaro. Hajiya ta ce za a ga iya rawa wajen aljanu kam. Malam ya ce wayyo, ina ma idonki zai iya ɗaukan ganin su, da na hasko miki babban kulob ɗin su na duniyar da ke ƙasar Paris. Da kin ga 'yan mata da samari masu kuruciya 'yan shekaru 4,000. Mu a nan mutane ana cewa wani sweet 16, to su sweet thousand ake cewa. Hajiya ta ce masha Allah, da gani za su yi kyau. Malam ya ce bari ke dai, ai wata ƴar karama mai ƴar ƙaramin shekarun da na gani shekarar ta 3200, kar ki ganta, mun fafata soyayya da ita. Kuma gashi sun iya soyayya da nuna kulawa, baki ga yadda suke tarairaya ba. Kwanaki yarinyar nan lokacin da na kwanta bacci ta kawo min ziyara, tunda dama haka muke yin soyayya da ita. Wani kiss da ta yi mini, ho ho ho, ai sai da ya kwashe ni wata 3 cir ban ci abinci ko cokali ɗaya ba, ko ɗigon ruwa bai shiga bakina ba. Wannan ɗan sumbata da ta mai ita ce cina da shana, kullum sai dai na ji ciki na dam. Ai kuwa na ƙara ƙiba da haske na fresh. Hajiya ta ce ho ho ho, ka ji baiwa. Farida ta ce wallahi karama ce kawai Allah ya dafa maka malam. Malam ya ce ku tashi ku je kawai, wani abun nawa idan na faɗa muku sai ku ce ba ɗan adam ba ne suka haife ni. Kawai ku je za ku ga aiki. Sajiya tun da suka fito suke murna da irin baiwar malam ɗan Haru da suka ji. Farida ta ce ki ji dan Allah baiwa Hajiya, kiss da aljana ai dole ya yi wata 3 a ƙoshe. Wallahi ai kaɗan daga baiwarsa, shi yasa ba da malamin da ya wuce shi. Sa'ajiya suna barin wajen malam ɗan Haru da kwana 2, Manal ta daina ciniki, ko kare ba wanda yake zuwa siyan kayanta. Ta gama soyawara da uban yawa, duk kake ji ba wanda ya zo. Manal ta jira amma shiru, su Farida suna tsakar gida suna kallon ta suna dariya. Manal ta gaji da jiran masu saye ta ce, "To, yau kuma mutanen lafiya?" Ai sai kawai ta ɗebo a plate da yaji ta zauna tana cin abarta. Ta ce, "Yau kada Allah ya sa ku zo sayan, dan wulakanci kamar kun haɗa baki." Tana dangwalar yaji tana ci har ta koshi. Ta ce, "Cap, har yanzu shiru, wataƙila sai an jima za a fara zuwa sayan." Har la'asar ko kare bai zo ba. Manar dariya ta dinga yi wa kanta, Sajiya suna kallo suna jin daɗi. Manar ta fara kiɗa da faranti, ta saka tarin awara a gaba, tana kiɗa da cokali, tana waƙar kwantai awara ta yi kwantai. A zo a siyi awara. Gyaɗa ma tun safe ba wanda ya zo saya, mutanen layi shiru ba su shigo ba. Tana mutanen layin nan kalau kuwa suke? Ta sake tambayar kanta bayan ta tsaya da kiɗan nata da waƙar kwantai ɗin da ta yi. Sajiya sai uban sheka mata dariya suke yi. Ganin dare zai yi sai ta ɗauki awarar ta fita da ita, ta tara almajirai ta ce ga sadaka maganin masifa. Ai kuwa nan take aka warwashe awara. Ta sha haɗi. Bayan ta gama raba ta da gida tana hawayen takaicin asara awarar da ta yi. Sajiya suna ta dariya. Manar ta ce Allah ya gani ba sadaka ne da zuciya ɗaya ba. Dalilin kwante ya sa ba wani lada zan samu ba. Idan na sake ma mala'iku ne za su jibge ni a lahira. Da daddare suna zaune aka ce wai ana sallama da Farida, in ji Salisu. Hajiya ta ce wannan yaron yana da naci. Ka ce ba za ta zo ba, ta fi ƙarfinsa, ba ajinsa ba ce.
Yaron ya koma ya faɗa wa saurayin Salisu abin da Hajiya ta ce. Salisu yana son Farida, ya ce don Allah shiga ciki ka ce mata saƙo zan bata, don Allah ta zo yanzu za ta koma. Yaron ya koma ya faɗi saƙon Salisu. Hajiya miƙewa ta yi tare da cafkar hannun yaron ta shiga kwaɗa mishi mari. Da ƙyar Yazid ya fito ya kwaci yaron yana cewa haba Hajiya, bai dace ba, mai son naka ai abin a yaba mishi ne. Fu Hajiya ta fita ƙofar gida da kanta. Tana fita da bala'i ta ce Salisu kake ko uban me? Yarinyar nan na gaya maka ta fi ƙarfinka, ba sa'ar ka bace. Yarinya ta ba sa'ar talaka bace. Me na sama ya ci bare ya ba na ƙasa. Uban me ka tara? Menene sana'ar ka? Waye ubanka a ƙasar nan? Ana haka sai ga Farida ta fito da ruwa a katon kofi. Tana zuwa babu ɓata lokaci ta watsa wa Salisu a fuska da jikinsa ga baki ɗaya. Suka koma gida ita da Hajiya, suka bar Salisu da mamaki ya daskarar da shi a wajen. Yana jin labari a unguwar ashe abin nasu Farida ya zarta hankali ma. Fuzail ne kwance yake a katafaren falon na alfarma yana latsa waya. Fuskar na amurcike. Kuyangu da fadawa da ke falon ya sallama cikin harshen Turanci ya ce ku je, ni bana son wannan shirman na sarauta. Kamar ana bauta mutum. Ni ta irin abin nan bana so, ku daina zuwa kuna takura mini. Mai aiki ɗaya na ce ina so wacce za ta na yi min abinci, sai maza biyu masu kula da ɓangare na, shikenan. Ni dai abin nan bana so. Su dai ba sa jin Turanci amma sun riga sun san halin shi da halinsa na baya son masu aiki, kuma ya sanar da mai martaba, amma shi ya ce dole sai an ba Fuzail kulawa. Haka yana hana a dinga kiransa Yarima, amma ina, ma'aikatan gidan sarki ya zama dole, saboda haka Prince Fuzail ake kiransa. Tun da ya dawo mai martaba ya kawo mai koya mishi karatun addini da kuma yaren Hausa. Yana da basira, bai daɗe ba ya ƙara gane yaren Hausar. Karatun addinin Musulunci kuwa dama can yana son addininsa. Yana karatu sosai a Turai, a masallaci ma yana ɗaukan darasi wajen wani Balaraban Turkiya. Da abokinsa kuma ɗan uwansa Amir. Ya san addini sosai. Mai martaba ya yi matuƙar farin ciki ganin har ya fi yaransa na nan kula da addini da kuma halaye masu kyau. Duk cikin yaransa ba kamar Fuzail. Duniya kenan dama, idan Allah ya tsare ka ko a ina kake baka bin hanyar banza. Mai martaba ganin yaron nasa ya san me yake yi, duk da cewa ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Kowa akwai halinsa mai kyau da kuma mara kyau. Sai dai na wani mai kyan ya rinjayi mara kyan, wani kuma mara kyan ya rinjayi mai kyau. Kawai abin da ya damu sarki rashin auren Fuzail. Ba shi da burin da ya wuce Fuzail ya aure tunda ya kai shekara 32. Bayan haka ma abun surutu ne a masarautarsu. Haka bai son yaronsa ya faɗa harkar mata sanadiyar rashin aure. Mahaifiyar Prince Fuzail kuma sun yi yarjejeniya da sarki za ta yarda Fuzail ya dawo Najeriya, amma banda auren talaka. Duk da baya aurenta ya amince saboda yana son rayuwar ɗansa ta inganta. Ya zo ya saba da 'yan uwansa. Tun da Fuzail ya zo sarki ya sa ake raka shi wajen duk wasu dangin sarki na birni da na ƙauye. Sai da duk suka san Fuzail, shi ma ya san su. Fuzail zan baya son hayaniya, bai da fara'a sosai. Bai son kuma shiga harkar kowa. Asalin Bature ne ɗan ƙa'ida, yana da magana ɗaya, idan ya kaife a abu sai dai a ƙyale shi. Gashi rayuwar Turai yayi, ba kunyar kowa yake ji ba. Shi bai ma san wata kunya ba, sannan akwai son girma, baya son reni ko kaɗan. Amma akwai kyauta da taimako, bai son ganin wani a cikin wani irin hali. Fuzail kyakkyawa ne na ƙarshe, mutum da ya mai azabar kyau. Idan aka ce kyau to a zo wajen Fuzail, saboda shi ga baki ɗaya mamansa Balarabiya. Da ita ya kama da haskenta, hasken fatarsa ne bai kai na Larabawa ba amma fari ne. Wani irin fata ce da shi mai azabar kyau. Har wani jaje-jaje da farfari haka yake haɗe. Dogo ne mai masifar kyan sura da diri. Allah ya masa kyawun diri. Kowane kaya ya saka kyau yake yi a ciki. Sumarsa baka wuluk mai santsi, ga sajensa da ɗan gemunsa wanda ya sake fito masa da asalin kyansa. Hancinsa santalele, idanuwansa ba manya ba, kuma ba za a ce ƙanana ba. Ta ko'ina dai Fuzail ya haɗu. Fuzail kowa yana son sa, gashi dama da farin jini kuma da kwarjini. Duk inda ya shiga zaka ga ya shiga ran mutane. ‘Ya'yan sarki kaf mata da maza wani ji suke yi da Fuzail, haka matan sarki.
Ba su ɗora wa kansu baƙin ciki ba yanzu. A baya ma kishi ne yasa su takura wa maman Fuzel. Yanzu kuwa sarki bai aure ta ba ma tun Fuzel yana yaro. Me zai dame su? Kuma duniya ta canja, kullum ƙara wayewa ake, shi yasa suka canja halayensu. Su ma Fuzel kamar ɗansu haka suke jin shi. Mai martaba Sarki Usman Ali Ɗanlami da iyalansa ya tara kamar yadda wata rana ya saba idan za a yi muhimmiyar magana. Hajiya babba mai suna Bilkisu ita ta fara shigowa katon falon, wanda kuyanginta ke take mata baya. Ta sha wata shadda dark blue yar gaske. Kaya na alfarma, tana kamshi da uban izza wacce kuɗi da mulki ya ratsa su. Yaranta 'yan mata wanda duk sun wuce shekara 23. Sai tana auren wani ɗan sarkin Kano, Najatu tana auren ɗan sarkin Adamawa, sai 'yan yaranta 'yan auta twins 'yan shekara 8 su ne suka shigo, su ma dukkansu sun sha gayu cikin English gown masu tsada. Amma na mutunci saboda sarauta ba wasa. Magajin sarki uban gayya Fardan, kyakkyawa da shi, wankan tarwaɗa, shi ma zai kai shekara 39, yana da mata har biyu da yaransa biyar, mata biyu maza uku. Ya shigo cikin wasu kaya na sarauta sosai, ya sha rawani. Ba ƙaramin kyau ba, da ke shi ma hakimi ne kuma yana da sarauta za ta kai kala uku a kansa. Yana zama cikin izza sai ga Salman, shi ma matashin saurayi wanda zai kai shekara 36. Yana da mace ɗaya da yara biyu. Shi ma hakimi ne sannan da wasu sarautar, cike da shigar sarauta. Sarki ya kalle su, shi kaɗai ne kawai a kujera, gaba ɗaya a ƙasa suke zama. Kowa ya zo sai ya kwashi gaisuwa tukunna ya koma gefe. Kuyangu da fadawa suna ta sintiri. Tawagar uwar gida kenan, Hajiya babba wato Bilkisu. Hajiya Liba wacce ake cewa Hajiya ta bangon yamma ita ce ta shigo gaba ɗaya da yaranta samari matasa kyawawa. ‘Yan gayu, dukkansu su ma suna da sarauta ta gaske. Mahmud shekara 30, yana da mace ɗaya da yaronsa ɗaya. Ishaq shekara 28 bai da aure. Faruk shekara 26 bai da aure. Ammar shekara 24 shi ma bai da aure. Dukkaninsu a London suke karatu. Hutu suka zo. Kusan ba sa Hausa a gidan sai Turanci kowa ke zubawa. Gaba ɗaya Hajiya ta yamma yaranta maza ne kuma ba ta da yara ƙanana. Ita ma zama suka yi, ta sha wani ɗanyen yadi sai sheƙi take yi. Ba ƙarya Liba akwai kyau, haka yaranta ma. Mace ta uku ita ce Hajiya Raina, Hajiya mai bangon gabas kenan. Sarkin haƙuri da kawaici, ita kuma gabaki da yaranta mata ne. Ba ta da namiji ko ɗaya, sannan gabaki ɗayansu 'yan secondary school ne. Ni'ima, Fatima, Hanna, Rumaisa su ne yaranta. Suka shigo duk sun ɗauki wanka na alfarma. Mutum ɗaya aka zauna ana jira bai zo ba, Fuzel kenan. Sai da suka jira sannan wani ƙamshi na musamman ya daki hancin kowa. Sun san shi ne ba sai an faɗa ba saboda shi ɗin na daban ne. Sanye yake ya shigo cikin wasu arnayen ƙananan kaya. Farare ne kal, idan ka kalli Fuzel sai ka lalace wajen kallon gayunsa. Ya gama haɗuwa, shi bai son harkar mulki. Sarautar nan da ake yi takura shi take yi. Kowa a ƙasa ya zauna, shi ko yana zuwa a gefen sarki ya zauna kusa da shi a kujera yana latsa wayarsa mai tsada. Mai martaba ya hana shi turanci, gashi bai iya Hausar ta gaske ba dan bai saba ba. Ya rasa me zai ce, da lalatacciyar Hausarsa ya ce, "Sannu." Sarki murmushi ya saki ya ce, "Haka aka koya maka gaisuwa?" Bai gane Hausar sarki ba sam, ya faɗa da turanci ya ce, "Me?" Tunawa da ya ce ya ce kar ya sake masa turanci, ya rasa me zai ce sai kawai ya tuna ya yi musu sallama tare da miƙa wa kowa hannu, har matan suka gaisa a haka. Fardan ya yi dariya ce, "To gashi an hana mu yi maka turanci saboda ka koyi Hausa sosai." Fuzel bai san me aka ce ba, ya dai gane koyo da ya ji an ce da kuma Hausa. Ya gane akan yaren suke magana, sai kawai ya shiru. Sarki ba ruwansa da Hausa ya fara magana bayan an buɗe taro da addu'a. Ya ce, "Fuzel, cika mana da addu'a." Fuzel ya ce, "Cika, meaning?" Du'a. Sarki ya sake magana yanda zai gane. Okay ya furta ya fara zazzago addu'a sosai yanda sunna ta koyar. Hakan ya burge sarki. Bayan haka ya ce, "Fuzel." Da sauri Fuzel ya kalli sarki. Ya ji an ce kai, ya san dai shi ake nufi. Sarki ya ci gaba da magana da Hausa.
A kanka na tara mutane shekarunka, sannan mu al'ada ta sarauta ya kamata a ce yanzu ka ajiye iyali. Ya kamata ka fito da matar aure kafin ƙannenka su taso. Kai nake so a nan gaba a aurar da kai. Yanzu burina ka yi aure shine zaka zama cikakken mutum mai daraja. Saboda haka mun yanke hukuncin da shawarar matata da mahaifiyarka da ke Brazil tare da yawu 'yan uwanka ga su nan, gobe ka shirya. Mata kyawawan yaran sarauta da yaran masu hannu da shuni za su zo, za su ci abinci a gidan nan tare da kai. Cikinsu za ka zaɓi ɗaya wacce ya taimaka sai a aura maka ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.